Addini shi kadai ya daga hannu ya fara cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Ya ci gaba da da'awa. Wannan da'awar ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta yana so cikin duniya yau har muke cin gajiyarta. Bai zama rahama ba? Ya zama rahama gare mu. Kai mala'ika Jibril shi kansa yana cewa manzan Allah rahama ne shi kansa a gare shi. Ya ce domin shi bai san matsayinsa a wajen Allah ba sai ta hannun manzan Allah. A nan ne ya gane shi amintacce ne a wajen Allah. Haka ya zama rahama gare shi. Dabbobi ɗin nan manzan Allah rahama ne gare su. Ba dabbobi ba, hatta itatuwa da bishiyoyi da makamantansu duk manzan Allah rahama ne gare su. Manzan Allah rahama ne ga duniya. Haka kuma sauran manzannin da Allah ta'ala ya tura su ma rahamomi ne ga mutanensu a daidai lokacin da aka aika su. Da haka muna ƙara gode ma Allah da ya aiko mana da manzan Allah a matsayin rahama gare mu. Sai Allah ta'ala ya ce rabbis samawati.
Rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin.
Allah ya ce rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinina. Allah da ya aiko manzan Allah ɗin nan a matsayin rahama, to rabbis samawati shine ubangijin sammai, wal ardi shine ubangijin ƙasai. Kun ga sammai guda nawa ne? Guda bakwai ne ko? A can baya har yadda aka gina su Allah ya gaya mana. To waye ubangijinsu? Allah shine ubangijinsu. Haka ƙasa ma ita ma guda bakwai ce, Ubangiji ta'ala shine ubangijinta. Wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, abin da ke tsakanin sama da halittu ne. Kun ga a sama akwai mala'iku. Mala'ikun nan ba wanda ya san adadin sai Allah. A wani wuri manzan Allah yake cewa cikin hadisin Bukhari da Muslim, ya ce sama duk faɗinta ba wani wuri inda za ka samu ka iya soka allura face sai ka samu goshin wani mala'ika yana ma Allah sujjada. So kaga wa ma bainahuma, Allah kaɗai ya san iya halittun da kenan. Waɗannan taurari da muke kallo halittun Ubangiji ne. Wannan taurari Allah kaɗai ya san iyakarsu. Ko masu zuwa ɗin nan da masu bincike da masu nazarin.